Bayan haka, ina son malam ya mini bayani akan yadda zan rama azumi na farilla wanda na sha har shekara guda da kwana 35, daga nan lokacin da ban damu da addini na ba, amma yanzu na damu da addini na. Saboda haka ina son malam ya min bayanin yadda zan iya gyara na azumi nawa.
Idan Idan ya sha azumin nan ne saboda rashin lafiya, to sai ya biya kuma kwanukan abinci. Idan kuma ya sha ne kawai saboda ƙuruciya, ya balaga, ya isa yin azumi, amma yana wasa da addininsa kamar yadda ya shigo cikin maganarsa, to wannan sai ya biya azumi. Wato sai ya ɗauki mazhabar Shafi'iyya a nan, ya amfani da mazhabar Shafi'iyya. Mazhabar Shafi'iyya, idan mutum ya ɓata azumin farillar Ramadana in ba da jima'i ba, to ɗaya zai biya. Inda jima'i ne zai kafaran wata 2, amma inda abinci ne da wani abu ne ba da jima'i ba a mazhabar Shafi'iyya, to kowane kwana ɗaya kwana ɗaya za ka biya a Shafi'iyya. Amma Malikiya, da komi ka karya azumi da gangan, ko da shan ruwa, ko da sigari, ko da goro, ko da komi, to za ka biya wata 2 ne a jere kafara. Amma Shafi'iyya sai dai in jima'i kai shi ne zai sa ka yi kafara. To sai ya ɗauki mazhabar Shafi'iyya ya amfani da ita, bakin kwanakin da ya sani duka sai ya biya wannan azumin, ko na shekara 3 ne ko na shekara 4 ne, kowace shekara ya mata azumin kwana 30 30.
Aqib TV, ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.